Zuri'a biyu, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a biyu, littafi na 38. A littafin da ya gabata, littafi na 37, mun dakata ne daidai inda wata siriyar mata tsohuwa ta yi nasarar kamo gashin Paris mai tsayi, sai dai ya ci uban datti, kitson kanta har ya daskare a kanta, don tun da ta zo garin bata ƙara waiwayar kanta ba. Ja matar ke yi da ƙarfi tana cewa, "Sai kin mutu tun da dai kika kashe mana sarki mai adalci kafin. Ba zai taɓa barin garin nan ƙafanki ba, a nan za ki mutu, ba wanda ya isa ya ƙwace ki." Azaba ya ishi Farida, ta kama ƙasan gashinta ta riƙe ko hakan zai rage mata raɗaɗi da take ji daga cikin ƙwaƙwalwar kanta, sai dai ina, azabar ya fi ƙarfin ta daina ji. Wani bafade ne ya kama hannuwan matan yana ƙoƙarin raba hannunta da na kan Paris, don haka ma suka fara jan jani in jaka da gashin nata. "Wayyo, wayyo Allah na," Paris ke maimaitawa a hankali don muryanta baya ma fita. Ai da gudu polisawa suka zo suka raba matar nan mai shegen ƙarfi da Farida. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da ƙyar suka shiga tsakanin Farida da mutanen da ke barazanar kashe ta da duka. Da sun zo mutane sun kai Paris sanda ma 'yan sanda ma suka haɗa da kulkin kan hannunsu tukunna, amma ba haka ba kan sanda da itace ake kawowa. Da sauri suka shige da ita, ta kama ta riga da ta gama galabaita, ta fice daga hayyacinta, baki da hancinta duka jini ke zubarwa, idanuwanta ɗaya ya kumbura suntum har ma ya rufe ta gefe. Ga hannunta kamar ma ya karye ko ya yi targaɗe ne, ta tallafe mai ciwon da mara lafiya. Don tsananin azaba ta kasa kuka, ba inda baya mata ciwo a jikinta, ta yatsar kafanta, uwa uba ciwon da zuciyarta ke mata har ma wani kakaki take ji yake yi. Polisawa suka yi iya yin su don ganin sun kare mutanen wajen, sun ƙaki tafiya, suna ta cewa ba inda za mu je sai an kashe ta, kamar ma inda ta kashe mana sarki. "Just kill her or give her to us, let's kill her." Abin da suke ta faɗa kenan. Wajen ya yi shiru na ɗan lokaci har polisawan sun ɗauka masu haƙura sun tafi ne, amma me sai ga sunan a shirye da adduna, wasu ma da wuƙaƙe, wasu kuma sanduna sun yo cikin station ɗin. Ai da sauri suka tura Farida cikin cell suka danna babban kwaɗo, don babu shakka in suka tarar da ita sai sun kai ta lahira da duka. Ita ma ganin su ya bata tsoro, da gudu ta shige ba tare da ta tuna da ciwon da take ba. Kafin ma ta gansu, gani take ma ba za ta iya miƙewa ba. Ganin su yasa ta manta da wannan zancen ciwon, lokaci kankani ta miƙe ta shiga da sauri. Suna shiga suka fara bubbuga abubuwan cikin ofis ɗin suna cewa a fito da ita koko su wuce akan polisawa. Paris ta rakuɓe a can ƙarshen cell tana maƙyarƙyata, haƙoranta na bugan na ƙasa saboda zazzaɓi da kuma azaba da razana. Motan polis ne guda biyu suka shigo a guje saboda kiran da aka musu na neman agaji tun da aka kawo Farida. Rike suke da bindigogi, babban cikinsu ya ɗaga bindiga sama ya harba, mutanen ko a jikinsu. Ganin haka ya sa ya ciro tear gas ya fara jefa ma mutane, suka fara barin wajen. Ganin Paris ta ba su tausayi ba kaɗan ba, babban cikinsu ya ce a kai ta asibiti. Ɗaya a cikin waɗanda ke wajen ya ce ana fita da ita za su kashe ta, don haka ma aka kira likita ya zo ya duba ta. Baban Farida ya jima inda suka bar shi yana kuka sosai. Maman Solo da zancen ya iso ta cikin matuƙar firgita ta zubar da abin da ke hannunta ta nufo gidan. Tana ganin Emeka a sunkuye a wajen ta kama shi ta shigar da shi ciki. Ta karɓi kuɗin da makullin mota ta adana su a ciki, ta zauna inda yake ta bashi baki cikin hikima har ya ji sauƙi a cikin zuciyar shi. Ta ce, "Addu'a kawai za mu bi yarinyar nan da shi, ba wanda ya isa ya fitar da ita sai Allah." Baban ya ce, "This girl has seen a lot. Why did I bring her to this village? Eh, ya zan yi in kuɓutar da ita? Why me, why me?" Ya dinga nanatawa yana buga bango da hannuwa cikin tsananin ciwon zuciya. Maman Solo ta kama shi, ita ma kuma kukan take yi, ta bashi ruwa mai sanyi ta ce ya sha, ta ci gaba da rarrashin shi. Likita ya mata dressing ya bata magani ta sha, ta ke zazzaɓi ya rufe ta, ta kwanta a dandamalin ƙasa ta haɗe jikinta don sanyi na mugun shiga cikin ƙashinta, haka ta fara karkarwa. Shamsuddin ya yi ta kiran wayanta ba a picking, hankalin shi ya tashi sosai. Wani bafade ne ya shigo ɗakin da sarki ya mutu a ciki. Ya ji ƙaran waya, da sauri ya ɗauka yana ƙarewa wayan kallo cikin farin ciki. A lokacin kiran Shamsuddin ya kuma shigowa, mutumin ya yi picking ya kara wayar a kunne ya ce, "Hello." Shamsuddin ya miƙe tsaye don jin muryar ƙato ya ce, "Hello, ina mai wayan?" Mutumin ya fara mishi yare, don haka ma ya tambayi mai wayan Turanci. Mutumin ya ci gaba da yi mishi yare yarensa.
Sunan ma bai san ma abin da yake nufi ba. Deep ya kashe wayar. Shamsuddin ya yi redialing ya ji wayan a kashe. Ya hau salati ya ce Allah ya sa ba sace wayar aka yi ba. Can ya ji relief da ya tuna ta. Da ya tuna ta san numban shi a kanta, ya ce na san daga yau zuwa gobe dole ta kira ni. Don haka ma ya ci gaba da harkokin gaban shi, sai dai kan lokaci zuwa lokaci yana kallon wayan ko zai samu an kira shi. Gawan sarki aka fitar waje, mutane suka cika, aka yi suna ta kuka a aka taru akan gawa tare da maganganun ɓatanci da la'ana ga Farida. Daga nan dai aka wuce da ita, aka wuce da wannan gawar matuwari. Faris na kwance a wajen har dare, zazzaɓi sai ƙaruwa yake, gaba ɗayanta ta canja. Hatta numfashinta ma zafi yake fitarwa. Wani ɗan sanda siriri dogo kamar za a hure ya faɗi ne ya buɗe sel ɗin ya shiga ɗauke da ruwan kunu, ya taɓa jikinta ya ji da zafi rau, da sauri ya cire hannuwan shi. Ya taimaka mata ta miƙe, ya kafa mata kwaf ɗin a baki. Kafa kai kawai ta yi ta shanye kunun masara mai isasshiyar suga. Bata kai mintuna 10 da shanyewa ba amai ya keto mata nan inda take ta kwarara shi babu ƙaƙƙautawa, sanda ma ta amayar da duk abin da ke cikinta. Duk da haka bata daina ƙaƙarin amai ba, idonta ya firfito waje ya kuma yi ja, ga hawayen azaba da ke fitowa daga idanuwanta ba tare da ta san ma lokacin da yake fita ba. Hannunta na riƙe da cikin da yake murɗe mata, wani abu yana haura mata kamar hanjin cikinta ne yake barazanar fitowa ta baki. Da ya lafa ta fara mayar da numfarfashin wahala, sai ya kuma tasowa. Ta jima a wajen cikin azaba, yunƙurin aman daban da abun da ya saura a cikinta take buƙata ta fitar. Ga ciwon kai da take jin shi kamar ma kanta zai tsage ya rabu gida takwas. Da ta samu aman da ya tsagaita mata, ta ja jiki ta zauna gefe, hannunta ɗaya gefe da kai ta dafe shi. Kuma ɗayan hannun yana riƙe da cikinta da ya mata empty kamar ma babu intestine a ciki. Fayo take jin shi babu alamar wani abu. Mutumin da ya kawo mata kunun ne yana daga can gefe tun lokacin da ta fara kwaranyo aman ya matsa don kar ta ɓata masa jiki. Ya tausaya mata sosai kamar ma ya zubar mata da hawaye, sai dai duk da haka ba zai iya aikin kwashe aman nan mai shegen ƙyanƙyami ba. Don ganin abin da ta ci tun safen nan ɓaro-ɓaro a ciki, take ji zuciyar shi na tashi, don haka ma ya bar wajen da sauri. Tana raɓe a gefe tana mayar da numfarfashin azaba, ga jikinta ya ɓaci da amai, ita kanta wari take ji take yi. Ko ƙattin ƙazaman da suka taɓa ta a wajen duka dole ne ma ta yi wannan wari. Ƙyanƙyamin jikinta take da kanta, ta shafa kusan awa guda kafin nan hankalinta ya dawo ɗan kaɗan a cikin jikinta. Zuwa lokacin aman da ta yi ya fara tsami, polisawa suka fara complain. Ɗaya ya ce, "Ke, uban wa kike son ya kwashe miki wannan ƙazantar? Kin cika guri da tsami, lallaɓawa za ki ki kwashe ki fitar." Wanda ya kai mata kunu ne ya ce, "Haba Ojukwu, baka ga halin da take ciki ba ne? Ya za a yi ta iya kwashe amai yanzu? Dai ka bari dai ta ɗan huta kaɗan." Ojukwu ya ce, Waye ya zama silan haka eh? Rawan kanka ne suka ka bata kunun, dama an ce ka bata ne? Ka je ka sa ta bata mana waje? Ai da baka bata ba, ba za ta iya ba, don hakan sai ka tashi kai da kanka ka kwashe, sarkin rawan kai kawai, wai kai mai tausayi. Ya ja tsaki yana banka wa Farida harara. Tana jin su, bata ji zancen da take suke magana a kai ba, amma dai tana ji ko in ce bata fahimta ba. Miƙewa daga inda take don halin da take ciki Allah ne kaɗai ya sani. Faɗa ya kaure tsakanin su, Ojukwu na cewa dole ta tashi ta kwashe ko kuma shi wanda ya hana ta ta tashi ɗin ya je ya kwashe. Miƙewa Mike kuma ya ce ba za ta kwashe ba, kuma ma ba za ta iya kwashewa ba saboda halin da take ciki. Ina ta cewa miƙe miƙe, a sai Mike ne, a sai sunan mutum ne, tashin hankali. Kasancewar Mike kaɗai ke goyon bayanta ya sa aka saka kwashewa a bisa dole. Mike yana da kyakkyawan ƙyanƙyamin amai da zai kwashe. Ya san in ya nace kallon aman shi ma zai yi amai. Ba don ya so ba ya bar ta ta kwashe. Tsintsiya da abun kwashe shara aka miƙa mata tare da wani po za ta zuba a ciki. Faris ta rintsa ido, hawaye masu ɗumi suka kwaranyo mata, ta shafa bango, ta miƙe ta ɗauki tsintsiyar ta kwashe tas, idonta har rufewa yake don jirin da ke kwasanta. Tana gamawa ta kwanta a wajen cikin azaba. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, ka kawo min ɗauki, ka mayar da ni gida nemi yafiyar momina. Ya Allah, kar ka ɗauki raina a wannan kafirin garin, ka mayar da ni mahaifata in mutu. A min suturar musulunci a sallace ni kamar inda kowane mumini yake fatan ƙara shi ƙarshen shi.
Maganganun da ke fita a bakin Farida kenan. Ko kana kusa da ita ba lallai ne ka ji me take cewa ba, saboda a hankali take magana irin maganan zazzaɓin nan. Kuma kun san idan mutum zazzaɓi ya ci ƙaniyan shi haka yake yin magana, ba a gane me yake faɗa sosai. Wayyo daddy na, kana ina ake ta wulaƙanta ni haka? Ka zo ka cece ni, ka zo ka ceci rayuwata daddy na. Na san duk inda kake hankalinka yana kaina, da ka san inda nake ko nawa ne za ka iya kashewa ka ƙwato ni daga wannan mugun yanayi da nake ciki. Daddy na, kai mai sona ne, ka zo ka cece ni, ina neman taimakonka a wannan lokaci, come and save me. Ta muskuɗa ta damƙe cikinta ta ce, "Wash Allah cikina, zan mutu, wayyo Allah. Shamsuddin, ka kawo min ɗauki, da na sani na barka ka gaya wa daddy na ya zo ya ɗauke ni. Yanzu a wani hali nake? A wani hali kai ma kake na rashin jina? Ka gama shirin gobe za ka gani." Ta ja majina da ya rufe mata hanci, ko numfashi da ƙyar take yi. Mahaifinta ne ya faɗo mata a rai dam dam, gabanta ya hau bugawa. Wani hali yake ciki a yanzu mahaifina? Na san kana cikin baƙin cikin da ba zai misaltu ba. Ta tuna inda ta bar shi a durƙushe cikin hawaye mai zafi har suka kulle ta. Tana juyawa tana kallon shi a sunkuye, wani ya zo ya shigar da shi gida ko har yanzu ma yana nan a wajen ne a durƙushe. Tunanin da ya zo mata rai kenan. Yaushe za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali mahaifina? You are a good person, you need to be happy. You need to be happy. Na yi burin ganin ka ka samu kwanciyar hankali. Allah ya sa ka ƙarasa rayuwarka cikin natsuwa da kwanciyar hankali da ka rasa a baya. Paris ta dawo kamar taɓaɓɓiya, duk wanda ta tuna sai ta yi maganan shi. Ta fara bawa dai Fa'iza haƙuri kamar tana wajenta, ta ce, "'Yar uwata Fa'iza, na san kina sona, ni ce ma ban damu da ke ba. Na tsane ku ku duka gidan. Na takura wa rayuwarku, na hana ku shaƙuwa da mahaifinku bayan ni ce agwala a gidanku. Wayyo, wayyo Fat, na san duk inda kake kana farin cikin ɓacewa na saboda takura maka da na yi. Ka yafe min ɗan uwana, ka yafe min. Gaskiyar momi ce da take cewa ku ne gatana, na ƙi yarda. Yanzu da a ce na je na ja ku a jiki da kuna bi na da addu'a, na san ba mai min addu'a a cikin ku. Ku yafe min ko zan samu sassauci a cikin rayuwata." Haka dai ta kasance sai muƙurƙusuwa take har ma dare miƙewa. Wayyo Allah! Mike ne ya miƙo mata ƙaramin bargo da ya saba rufuwa da shi in yana duty, wato in yana nan a night duty. Ya ɓallo maganin ta ya miƙa mata da ruwa. Ojukwu ya ce, "You see your life, what is your problem with these sweets? Za ka bata maganinta ta sake mana amai a nan ko?" Mike bai kula shi ba, ya ɗago Paris ya bata magani, ta kaɗa kai ta ce, "In na sha zan kuma yin amai." Ya girgiza mata kai ya ce, "Ba za ki ba, in Allah ya yarda, ki daure ki sha." Ganin ƙoƙarin da ya mata ta karɓi magani ta haɗiye, ba don tana tunanin ma zai mata magani ba. Gani take duk maganin da za ta sha ba zai taɓa cire mata ciwon da ke tare da ita ba. Ta koma ta kwanta kuma ta rufe da bargon da ya tattare kayan shi. Ya tafi gida don ma lokacin tafiyan shi yayi, sai dariya suke mishi a wajen, bai kula su ba. Abdullahi Emeka yana cikin ɗaki ya rufe ƙofa tun da Maman Solo ta bar gidan, gaba ɗaya ya rasa abin da zai yi, ya nemi kukan ma ya rasa. Sannan ba shi da ƙarfin gwiwan fita zuwa police station ɗin, ba zai iya juran ganin tilon 'yar shi a mawuyacin hali ba. Hannun shi duka biyu dafe da kai, mintuna kaɗan sai ya kira sunan Allah, ya girgiza kai ya kira sunanta, my only daughter kai. Kukan zuci mai matuƙar ciwo yake yi, ya rasa ma abin da ya kamata ma ya fara yi a yanzu. Ji yake kamar ma babu laka a jikin shi, ko ruwa bai iya sha ba. Ya ce, "Me yasa ma na takurawa yarinyar nan ta je kiran sarki? Ashe ta san mugun nufin da yake da shi a kanta. Da na sani na saurare ta ban takura mata ba, da duk haka bai faru ba. Why me? Why me? This girl have gone through a lot because of me. Me yasa? Me yasa na ɗauko ta in the first place? Why? Why? Amina, I hope you will find a place in your heart to forgive me. Ban kyauta miki ba Amina, me yasa ma na yi miki haka? Ban kyauta wa soyayya ba. Na cutar da ‘yarki tare da duk ‘yan uwanki, duk ni na janyo wannan abun, laifina ne. I caused all this mess. Amina, please forgive me. I don't mean to hurt you. You are my blood in any way." Yanzu a wani hali Paris take?
Tunanin da ya yi kenan ya tashi da sauri ya fice daga gidan. Hanyar police station ya nufa, gaban shi na tsananta bugawa, yana tunanin yanayin da zai iya tarar da ita a ciki. Yana shiga ya hange ta kwance ta takura, sai karkarwa jikinta ke yi. Da sauri ya karaso wajen da take yana kiran sunanta. Wani police ya taso cikin gurɓataccen turancinsu da kuma muryar rashin ɗa'a ya ce, "You are a mad. Who are you?" Paris na jin muryar mahaifinta ta rarrafo ta matso kusa da shi ta miƙa hannuwa, da sauri ya damƙa ya riƙe da ƙarfi kamar ma za a raba su. "I'm sorry, my daughter," ya faɗa, sai a lokacin wani kuka ya zo mishi, ya zage ya yi ta kuka har da majina. Ganin haka police ɗin da ya taso ya koma ya zauna yana kallon su. Farida ta ce, "Daddy, take me out from this place. I don't want it." Da sauri cikin tsananin kuka ya kuma kamo hannayenta ya ce, "I will take you out of here by the grace of God. Amma ki sani addu'a ne kaɗai zai fitar da ke a wannan halin. It is only miracle we will wait for." Paris ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Daddy, I did not kill him. I was trying to protect myself from him. I don't know what he will die. Ban san ya buga kai ba, ba zan iya kashe mutum ba. Believe me, believe me, Daddy." Babanta ya ce, "Na sani, karki damu, Allah yana tare da mu kuma zai kawo mana sauƙi, Allah yana nan." Sun juma a wajen suna tattaunawa, da ƙyar da ya rarrashe ta ta daina kuka, ce me za ta ci. Babu komai ta ce. Ta ƙara da cewa ko na ci ma amai zan yi. Yana mata kallon tausayi ya ce, "Bari in samo miki ko da tea ne ki sha." Bai jira amsan ta ba ya fita, cikin mintoci ya dawo da tea ya saka a cup ya miƙa mata. Ta ce, "Zan sha amma sai ka min alƙawarin kai ma za ka sha." Don ta san babu abun da ya ci. Kai ya ɗaga mata ya yi bismillah ya shanye tas. Allah ya taimake ta ita ma ta shanye tas. Shi ma babu wani ɓata lokaci ya ji daɗin sha, don ma haka kawai da ya kwantar mata da hankali. Wani mutum ne ya ce ya zo ya tafi, dare ya yi. Ya maraice fuska ya ce, "Don Allah ku bar ni in kwana a nan." Paris ta ƙara tamke hannuwan shi ta ce, "Ka tafi gida." "Babu komai, zan kwana a nan. Wannan shine ƙaddarar rayuwana. Allah dai bani ikon cinyewa." Hawaye ya zubo mata, ya saka hannuwa ya share mata. Ya ce, "Ba zan iya barin ki ke kaɗai a cikin maza ki kwana ba. Za su iya cutar da ke, ko da ba su cutar da ke ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." A hankali yake magana inda ba wanda zai ji. Ya ci gaba da roƙon polisawa fafur suka ƙi amincewa, ba yanda ta iya haka ya tafi. Yana tafiya yana haɗa hanya ya yi hanyar gida, yana shiga ya wuce ɗakin shi ya ɗauko bargo ya fita. Matar shi Blessing tana kallon shi ko uffam bata ce mishi ba har ma ya fita da bargo ya wuce ta. Dogon tsaki ta ja ta ce, "Aiki ya ganka, wannan tsinanniyar yarinyar taka, she will rot in jail. I hate her, I hate her. Tun da ta zo ka kasa natsuwa, na kasa gane kanka, ta zo ta hargitsa min gida, gashi Allah ya saka min." Bai kula ta ba ya fita cikin raɗaɗin da ke zuciyar shi, hakan ya mata ciwo, ta bi shi har ƙofar gida ta ɗaga murya ta ce, "Sai in ga wanda yanda ma za a yi ta fita tun da ta kashe sarki. Duk duniya ba wanda ya isa ya ƙwace ta. Kan idonka za a mata ɗaurin rai da rai ta mutu kowa ma ya huta, sai in ga ma yadda za ka yi." Abdullahi Emeka ya dafe ƙirjin shi don jin bugun sa yake yi da ƙarfi kamar ma zai fashe. Haɗa hannaye yake har ya isa police station ɗin ya buga musu ƙofa don sun rufe. Wani leko ya ce, "You again? What now?" Ya miƙa mishi bargon hannun shi ya ce, "Ka taimake ni don Allah ka bawa ‘yata ta shimfiɗa ta kwanta a kai sai ta rufu da ɗaya." Ya ja tsaki ya ce, "Man, nan waje ne na hukunci ba wajen jin daɗi ba. Ka ɗauka a gidanka take ne?" Ya mayar da ƙofan zai rufe, da sauri ya tare ƙofan yana mishi magiya, mutumin ya ja dogon tsaki ya karɓa ya kulle. An yi sa'a ya wurga mata ta share hawayen tausayin mahaifinta ta ɗauka ta yadda ya ce. Juyi take a cikin bargo tare da tsananin tsoro da firgici. Ga ta cikin gardawa sannan tana tunanin halin da mahaifinta ke ciki. Uwa uba tana tunanin makomarta, yanzu wani mataki za a ɗauka a kanta, wa zai fitar da ita kes ɗin kisa da ba ƙaramin kes ba ne, bare kuma ma ya zama sarki, sarki ma guda ta kashe. Tunanin da ta dinga yi kenan, alamar runtsawa ma bata samu ta yi ba dare sai dai kan zazzaɓi ne da ya sauko mata a lokacin. Tun da babanta ya miƙe ya miƙa mata bargo ya nemi waje a nan ya zauna ya naɗe hannayen shi a ƙirji saboda tsananin sanyi da yake ji. Hakan bai sa ya yi tunanin ya tafi gida ba. Da ya gaji da zaman ne ya zame ya kwanta a kan dakalin da ya haɗe jikin shi yana tasbihi a zuciyarsa har gari ya waye. Police na buɗe ƙofa ya zuba mishi ido cikin tsananin mamaki ce, "Dama a nan ka kwana?"
Jin hakan ya sa Farida ta miƙe da sauri ta riƙe ƙarfin cell ɗin tana leƙe ko za ta hangi baban nata. Tausayin shi ne ya kama ta sosai. Kwanan Farida 3 a cikin cell, ba ta da aiki sai kuka da addu'a, tana yawan sallah. Mahaifinta ya kawo mata suturan sallah, shi ma kuma ya mayar da lamarin shi ga Allah, bai da aiki sai ibada. A kwana na huɗu ne za a kai Farida cikin capital ɗin Abia don a shigar da ita kotu. Ganin motan da ya zo takanas don ɗaukanta daga Abia State ya saka mata tsananin firgici. Ta raina kanta, kana ganin ta ka san a mugun tsorace take, hankalinta ya tashi matuƙa, jikinta sai kaɗawa yake yi. Sarƙa aka saka mata hannuwa da ƙafa, aka tisa ƙeyarta zuwa bakin Hilux da ya zo ɗaukanta. Ba halin ta ɗaga ƙafa saboda chain da ke ƙafanta, don haka ma ɗaga ta aka yi aka ɗora ta a mota. Tun fitowansu ganin mutanen da ke wajen ya ƙara tsorata ta. Ihu suke yi, "Justice must be safe. You must kill her to make justice. Make her death be a painful one." Duk inda aka dinga tare mutane don kar ma su ƙaraso su cutar da ita. Sanda ma mahaifinta ne ya kutsa ya zo kusa da ita, ya kama hannuwanta ya ce, "Be strong, kin tuna Allah yana tare da ke, duk halin da kika shiga yana sane da ke, kuma ma zai kawo mana mafitar. Kar ki yi wasa da addu'a, ina hanya yanzun nan zan bi bayan ku." Farida ta damƙe hannuwar mahaifin shi ta ce, "I'm scared, Daddy. Tsoro, tsoro mai tsanani ya kama ni." Hawaye wani na bin wani, ya share mata fuska ya ce, "Be strong." Da ƙyar dai aka raba hannuwansu. Tana kallon mahaifinta yana kuka, ita ma kukan take har suka ɓace a gurin. Farida ta kurma ihu tana ƙoƙarin faɗowa daga bayan mota, wani police da ke riƙe da zabgegiyar bindiga ya wanka mata mari mai zafi wanda ya sa ta natsuwa ba don taso ba. Ji take kamar ma yau ne ranan tashin ƙiyama. Ta muskuɗa tana jin inda chain ɗin ke muskulinta. Ta rasa ma inda za ta saka kanta ta ji daɗi, daga ta motsa shi yake damƙanta tamkar ƙwaro ya kama fatar jikinka. Haka take jin yake mugun zaluntanta chain ɗin. Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan police. To, wannan labari dai mai suna Zuri'a Biyu, kamar yadda kuka sani, ana nan ana ta kan tafiya, ana nan ana ta kan nisa a cikinsa, kuma in ce an yi nisa a cikinsa. To, ya dai samu rubutu ne daga Ruƙayyat Ibrahim Gawata, wato matar Abdulrashid Zubair, maman Shamsuddin, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji One, wanda kuka fi sani da Sadiq Namiji One, nake karanto muku shi. Hankalin Shamsuddin ya fara tashi sosai, shiru shiru shirun kuma ya yi yawa, babu call ba kuma labarin su Farida. Kullum sai ya je gidansu ko zai ji labarin sun iso, tunanin shi ko wayan ne bata suka taho ba tare da ya sani ba. Ganin kwanaki sun ja babu ita babu labarin ta, abun duniya ya bai ishe shi, kullum cikin zulumi da tunanin halin da take ciki yayi. Ya yi shawaran gaya wa Alhaji Almustapha, sai ya yi tunanin in ya faɗa hankalin shi zai tashi, kuma ma zai ga laifin shi na rashin gaya mishi tun farko sai yanzu. Yana tsaka mai wuya, tabbas in ya kai sati bai gansu ba, bai kuma same ta a waya ba, ya zame mishi dole ne bi ta garin. Dan dai ya san ba lafiya ba, kullum sai ya gwada namban ta sau babu adadi, sai ya saka wayan a gaba yana kallon namban nata. Kwana 2 da suka shaƙu a waya sai ya ji santa ya ninninku ya ninninku babu adadi. Wani missing nata ne yake yi. Feeling something important is missing in his life. Duk wanda ma ya gan shi ya san yana cikin tashin hankali sosai. Fadi ya fara tunanin halin da ‘yar uwar tashi ke ciki a yanzu, ya fara tausaya mata, faɗan da suke yi wa suka fara. A taƙaice dai faɗan da suke yi ma ya fara missing. Da ya zauna sai ya fara tunani can dai da tana nan za ta yi kaza, za ta yi kaza, ko za ta zagi wancan, ko da za ta zo ta daki wane, ko kuma za ta zo ta yi kaza. Gabaki ɗaya gidan babu ita ɗin ma ya sake komawa ya zama babu daɗi. Ya fara saka ta a cikin addu'an shi kamar inda duk 'yan gida suke yi, domin babu wanda dai baya saka ta a cikin addu'a sai shi. Tafiyan Farida bai sa komai ya canza wa zani ba, don gidan gabaki ɗaya babu daɗi. In kowa ke yadda kowa ke harkan gaban shi a da, yanzu gaba ɗaya sun shiga cikin damuwa da tashin hankali. Haka yanzu ɗin ma take, har goma ma da akan yanzu, don san ma Daddy ya kasa yin lafiya, ko da yaushe ma cikin ciwo yake saboda yawan tunani da yake yi.
Kwana kuma yake wuni a ciki. Ga Momi da take ramewa ita kaɗai, kana kallon ta kasancewa akwai damuwa. Ba ta da walwala, duk da ko da can haka kullum take cikin rashin walwala, amma ba kamar yanzu ba. Faiza ta fara mantawa da soyayyar Shamsuddin, duk da ƙoƙarin da take yi har yanzu in ta gan shi sai ta ji zuciyarta ya sosa. Son shi na daban ne, shi ake kira love at first sight. Ranar da ta fara ido biyu da shi ta kamu da son shi, to irin wannan soyayyar akwai matsala. Domin irin wannan soyayyar shine ake kira cewar soyayyar da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Solomon wari yake yi ba kaɗan ba, ko wucewa za ka yi ta windon ɗakin da yake ciki sai ka ji alaman hamami-hamami har cikin haƙorinka da harshenka da kuma can cikin maƙogwaronka, ballantana kuma a ce ba ka zo ta cikin ɗakin ka, shi kenan sunanka ka tafi. Nurse ɗin da ke wanke mishi ciwon ya ƙi zuwa, ya ce ba zai iya da wannan warin ba, duk da tayin kuɗi da Chief ya yi mishi ya ƙi amincewa. Ciwon da yake zubar da ruwan ɗiwa yanzu har ma da ƙananuwan tsutsotsi ke fita yam, babu kyan gani. Ko Chief da abun da ya zame wa dole, in ya daɗe a ɗakin sai cikin shi ya kumbura saboda warin da yake bankawa a ciki. Solo babu abun da yake sai kukan azaba, ya dinga maganganu da yare cikin tsananin ciwo. Maman su Chief da ke zama a gidan ɗan autanta ne ta zo gida da sassafe, ta zabga uban tagumi tana hawaye. Zuba wa Solo ido ta yi, ko kiftawa ba ta yi ba, ta ce, "What is wrong with my family? Family na gaba ɗaya ya wargaje. Emeka ya kwanta ciwon da ba wanda ya san dalilin shi tsawon watanni. Yana warkewa kuma Solo ya fara nashi ciwon da ya fi na Emeka. A ɗaya ɓangaren kuma an kori Peter a aiki, ɗanta da take zaune a gidan shi. Sannan ga yarinyar Emeka, his only daughter, tsautsayin da ya sauka mata an wuce da ita Abia, ƙarshen hukunci za a yanke mata hukuncin kisa. Ya za ta yi, ya zan yi da rayuwa na? Gaba ɗaya family na ya wargaje." Tana magana ne cikin kuka da kuma cikin yanayi na yare. Chief ya buga sandan shi a ƙasa ya ce, "Mama, kin san abin da ya janyo hakan? Is Emeka's evil daughter. She's a devil. Tun da garin nan muke cikin tashin hankali kala-kala. Ga mata da duk tsanani duk wuya ba ta taɓa bari na ba. Amma shaiɗaniyar yarinyar nan ta zuga ta ta bar gidana. Allah ya sa masu ɗaure ta har lahira ko ma ba su kashe ta ba. I promise to finish her. I hate her." Magana yake cikin fuska da muryar mugunta da tsananin rashin imani. Maman shi ta riƙe mishi ƙafa ta ce, "Kar ka yi haka, babu abin da yarinyar nan ta yi maka. She's your blood. Ya zama dole ne ka so ta in har kana son ɗan uwanka." Ya mata kallon da ta rasa ma ma'anar shi. Yana jin tsana da kishin Emeka na ratsa zuciya da gangar jikin shi, gani yake in har ya samu dama zai kashe shi, ya kashe Farida har lahira. Babbar magana. To, za mu dai dakata a nan gurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su kasance, za su kasance, za su kasance.